Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi, amma shiru, ba amsa ba. Hakan ne ya sa ta tura ƙofar ta shiga, don a tunaninta baya nan. Turus ta yi jin abin da ya shigo kunnenta. Duk da na san ke mai laifi ce, kuma ni nake da alhakin miƙa ki ga alƙali. Na minti 5 kacal ki yarda na gan Khadija ba tare da kowa ya sani ba. Akwai abin da nake son yi magana a kai. Sannan da sauri ya juyo suka haɗa ido da Kamariya, wacce ita ma shi ɗin take kallo. Ah, oga, ba komai fa, ka ci gaba da wayarka kawai. Bar na je wani waje na dawo. Ban san kana ciki ba dama, na yi ta magana ba amsa ba. Dakata, amma kin ji mai nace, sannan kuma kin san da wa nake waya. Juyowa ta yi ta kalle shi tare da yin dariya ta ce, ah, batun waya kam ai dole na ji tunda ina da kunni. Yanayin wayar ma ya tabbatar min da wa kake yin ta. Abin mamakin kuma shine a ina kuka haɗu da har kuke wannan maganar da ita. Duk da dama na zargi hakan tun daren jiya. Fesar da numfashi Khalil yayi tare da cewa, oke naji kin gane abin da yake faruwa, amma please kar ki faɗa wa kowa me yake faruwa. Hakan bai dace ba, amma duba da yadda ka damu zan taimaka wa ogana. Na yi ƙus da bakina, amma ni ma da sharaɗin za ka daina min wannan faɗan naka don ya ishe ni. Idan kana buƙatar taimako ma ƙofa a buɗe take, ko ba komai zan ɗan ja lokacin ba a zo kaina ba kenan. Tunda sai an gama da ita an zo kaina. Ita kuma da kafcan soyayyarta ta kafe ka. Da dariya ta ɗan ƙarishe magana tare da barin ofis ɗin. Bin ta yi da kallo tare da sauƙi ajiyar zuciya. Haka kawai shakkar ta yake domin ita ma wajen nata ba sauƙi. Ina ga kuma shugabar. O ya Allah, gani gare ka. Ina ma zan iya mantawa da wannan baiwar taka. Daga haka ya koma jiki a sabule ya ci gaba da abin da yake yi. Can kusan misalin 12 na rana, Kamariya ta shigo ɗauke da teacup a hannunta. Yanzu tunda ita ce mataimakiyarsa, duk wani abu ita take kula da shi. Da salama ta shigo ofis ɗin ta same shi yana rubuce-rubuce a kan fefa. Zama ta a kujerar da yake fesin ɗinsa. Ta zuba masa ido, tsarguwa da halayyarta, wanda hakan ya sa shi cewar, menene kika zuba min ido haka kaman wanda yau kika fara kallo na? Tausayi kake bani ne sosai tun zuwa na wajen nan, ko yaushe sai kowa ya tafi ya barka. Ba wai dan kana aiki ba, sai dan kana tunani. Kowa yana kula da ramar da kake a kwanan nan, duk da kuwa bai san ciwon su ne yake ɗawainiya da kai ba. Soyayyar da take abin kunya a gare ka, wacce ba za ka iya fitowa duniya ka bayyana ta ba. Waye zai iya cewa ya kamu da soyayyar wacce aka ba shi ragamar ya kama ta da laifi? Shin wane suna za a kira shi? I am sorry oga for this burden life. Ba kunyar soyayyar ta ce ta saka naka ba, da na sani nake da nadamar me yasa ban nuna mata kulawa fiye da yadda na bata ba, har ta kubuce ta ɓuya a duniya tare da kunyar kanta. Ina son na haɗu da ita, na nuna mata a shirye nake na ji uzurinta da dalilinta, sannan kuma na fahimce ta. Idan nema mata kariya ne a gaban alkali zan iya domin taimakonta. Ita ɗin ba yadda kowa ke tunani ba ce, tana da hali na juriya, tausayi da taimako wanda ba kowa zai gana hakan ba. Saboda idan ta yi niyyar taimakon tana nuna shi ne kamar zalunci take. Alhali ba haka ba ne. Kamar ya ina so na haɗu da ita yau ba tare da kowa ya sani ba, zuciyata ta yi kewarta sosai. Wani irin tashi kamar ya ta yi daga kan kujerar da take tare da kallon ogan nata. Anya kuwa ba zaucewa ya ba yake wannan bayanin haka? Oga, anya kalau kake kuwa? Ina za a samu kalau a gun wanda yake irin wannan soyayyar? Ina za a samu kalau a gun wanda yake kwana yake tashi da fargabar shin masoyarsa ta samu wajen kwana mai kyau ko bata samu ba? Sannan wacce take kwana da zulumin cewa za a kama ta saboda ta kashe wanda suka yi mata laifi. Sadiq ne ya banko ƙofar ya shigo, idonsa cike fal da hawaye har yana zuba. Zaro ido kamar ya ta yi, ita da Khalil suna kallonsa. Duk tsawon wannan lokacin kana cikin irin wannan halin amma baka taɓa sanar da ni ba Khalil. Anya kuwa ka ɗauke ni ɗan uwa yadda na ɗauke ka?
Babu wanda na fara faɗawa sirri na sai kai, amma kai naka sirrin ban san da shi ba. Kullum ina cikin wasu wasan me ya same ka, yanzu da ban ji ba shikenan haka za ka zama babu mai taimaka maka. Kuma wace ce kake so ya kamata ka sanar da ni. Juyawa Sadiq zai bar ofis ɗin sai kuma ya tsaya saboda abin da ya ji Khalil yana faɗa. Sadiq, Dija nake so wacce ka fi ni sani da mabaraciya. Ita nake yi wa son da ba zan iya misalta shi ba a cikin raina. Ta ya zan iya sanar da kai irin wannan labarin ɗan uwa? Ta ya zan buɗe baki na ce maka ina son wacce ya kamata na tsane ta? Ta ya zan iya ce maka ina son wacce take da laifi a idon duniya bayan kowa ya san ni da danna abin da nake ji in dai ya zo a ɓangaren aikina? Ba zan iya ba Sadiq. Ba dan kaji ba zan yi ta jurewa har ya kai ni ƙasa, domin abu ne da na kasa jurewa irin wanda na saba a koyaushe. Ina son sanar da kai amma kuma ba ni da ƙwarin gwiwar hakan. Rungume shi Sadiq ya kam a jikinsa tare da shafa bayansa. Khalil kenan, duk duniyan nan babu wanda za ka faɗa wannan labarin ya fahimce ka kamar ni. Saboda kar ka manta ni ma ina cikin irin koman da kake ciki yanzu. Ko da ya kasance ita mai laifi ce sannan kuma za ka kama ta, to kar ka yi wasa da wannan lokacin wajen fuskantar ta da kuma fahimtar ta. Takan ne abin zai zo maka da sauƙi. Ban san a inda kuka haɗu ba, amma na san na ji da akwai wani abu a ƙasa ita ma da ya sa ta aikata hakan, saboda na san ba za ka faɗa soyayyarta ba idan ta kasance yadda kowa ke zatonta. Don haka ka haɗu da ita tun kana da damar hakan. Ka haɗu da ita a matsayin masoyinta lokacin da ka fito da shaidu, kuma ka haɗu da ita a matsayin Detective Ibrahim Khalil. Na tabbatar za ta fahimce ka. Sauke ajiyar zuciya Khalil ya yi duk da ya yarda da abin da Sadiq ya faɗa masa, amma har yanzu yana kunyarsa sosai akan abin da ya faru. Lallai bai kamata mutum ya faɗa abu ko kuma ya zartar ba alhalin bai san mai yake faruwa ba. Gyaran murya kamar ya ta yi ganin sun ɗan manta da ita a wajen. Allah ya baka sa'a a soyayyarka oga, kamar yadda kake son ta ina mai tabbatar maka ita ma tana son ka da zuciya ɗaya, kawai dai akwai dalilin hakan. Tana fita daga ofis ɗin Khalil ɗin ta hangi Royal Direba ya zo ɗaukar ta. A nan fa ta tuna ashe fa yanzu a can suke zaune. Shiga ta suka nufi gida, tunani da tausayin Khalil fal aranta. Da yamma yau Khalil ya tafi gida yau, ƙirjinsa sai bugawa yake da tunanin ta ya zai fuskance ta a yau ɗin. Tun a motarsa kafin ya isa gidan yake kiranta amma ba ta yi fikin ba. Hakan ne ya sa shi tura mata message akan inda za su haɗu. Bayan ya fito daga wanka ne ya ga message ɗinta na adres ɗin inda zai same ta. Bakin ruwa. Bakin ruwa? Ya faɗa a ransa, mai kuma zai kai su har bakin ruwa na bayan gari. Zuciyarsa ce ta sosu da tunani har yanzu ba ta yarda da shi ba ina ga. Shiryawa cikin kayansa normal irin na gida, babu kowa a falo. Umma tana ciki, don haka babu wani ɓata lokaci ya fice daga gidan. Tafiya yake a mota, zuciyarsa tana hasaso masa yadda zai ganta. Finally, bayan kusan wata guda yau zai ganta.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.